Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin littafin nan mai suna Cin Amana, wanda yake zo muku a ƙarƙashin tashar Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna ƙara tunasar da ku da cewa ku danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ku ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Cin Amana kashi na 11. Lamarin Kabir suke mamakin, lamarin Kabir kawai suke su, ba da cin dukiyar shi ba, amma tarkacen kayan baƙin cikin shi yana damun su. Ummi ta share hawayenta ta ce, "Allah ka shirya shi idan mai shiryuwa ne, idan kuma ba zai shiryu ba, Allah ka fi mu sanin yadda za ka yi da shi." Gaba ɗaya ɗakin suka ce amin. Umaid ya kalli Hanan ya ce, "Ki shirya kamin dokta ya zo, sai mu wuce an jima kaɗan." Ummi ta ɗago da sauri ta kalle shi ta ce, "Na sa anan zaka bar mana ita, saboda ni Abujan nan tsoro take bani wallahi." Umaid ya yi murmushi ya ce, "Ummi, Hanan tana son ta nemo mahaifinta da kanta, kuma insha Allahu daga abin da ya same ta a baya ba zai ƙara samun ta a nan gaba ba, insha Allahu, tunda ina tare da ita." Ummi ta numfasa ta ce, "To, Allah ya ƙara tsare mana." Duk suka ce amin. Umaid fita yayi ya ɗan ba su wuri, shi kuma ya nufi ofishin likita don ya samu ya sallame su. Wanka Hanan ta yi ta fito ta shirya tsaf, suna yi suna taɓa hirar yaushe rabo. Har Fa'iza tana tsokanar ta a ina ta samo wannan haɗaɗɗen gayan. Hanan ta kalli Ummi da ba ta so ta yi Hanan ta kalli Ummi da ba tasu take yi ba, ba ta tasu take yi ba, ta yi dariya ta ce, "Zan faɗa miki Fa'iza, amma ba yanzu ba." Ita Hanan ɗin kallon mamaki kawai take yi wa Fa'iza, saboda yadda ta ga ta yi hankali kamar ba ita ba ita ba, sannan Fa'iza har da yaranta guda biyu. A lokacin da Humed ya dawo, Hanan ta gama shiryawa tsaf, don haka duka miƙewa suka yi. Fa'iza ta tattara kayan da su Hanan suka ce kayan da su tattara kayan da su Hanan suka ce ba da su za su tafi ba, har da sauran abincin jiya da aka kawo da na yau da na safe, tunda ba su ci ba. Saboda Humed cewa yayi sun ci a hanyar komawarsu. Sai da suka ajiye su Ummi gida, sannan ya kawo kuɗi masu yawa ya ba Fa'iza, ce ta sayi wa Ummi duk abubuwan da take buƙata kafin su dawo. Ita ma Fa'izar ya bata nata. Rasa bakin godiya suka sai dai hawaye da Ummi ke ta yi. Fa'iza ce mai bakin godiyar. Suna ɗaukar hanya domin zuwa Kano. Umar ya kalli Hanan da ya ga ta yi wani yanayi kamar wadda jikinta ya yi sanyi. Shi ma sai ya numfasa, sannan ya shiga tunanin ko dai Hanan tana so ta zauna da su Ummi ne, bai sani ba. Yin tunanin kawai ya sa ya ji zuciyar shi ta sosu, har ransa yana son ya ɗan ɓaci. A hankali ya gyara zamansa, ya kalli ya sa kansa a bisa cinyarta, sannan ya ɗauko hannunta ɗaya ya ɗora a bisa kanshi cikin sumar kanshi. Kallon shi ta yi, ta nuna mashi direba da idanuwanta ta ce, "Yana kallon mu fa." Humaid ya ɗaga kafaɗarsa ya ce, "I don't care, zan ma iya yi maki abin da ma fi haka, kuma a gaban kowa ma, in dai akan son ki ne." Hanan ta yi murmushi, duk kunya ta kama ta da jin abin da ya ce. Ya mutsa gashin ta yi kamar yadda ya yi mata umarni, sannan ta cire hannunta. Murmushi ya yi irin wanda bai kai ciki ba ya ce, "Hanan, ko kina so in mayar da ke wurin Ummi ne?" A yanda ya mata tambayar ne babu walwala a fuskar shi yasa ta gane shi kan shi ba ra'ayinsa ba ne, ya dai tambayinta ne kawai. Murmushi ta yi saboda ta san har ga Allah tana jin tausayin Ummi da irin rayuwar da take yi, amma babu wani abu da za ta iya yi. Neman abban ta shi ne solution a rayuwarta. Don haka sai ta ce, "Idan na zauna a Katsina, in ce wajen wa na zauna? Kai kanka ka san abin da yake raina, saboda babu abin da nake guri a rayuwata shine in ga na gano mahaifina, wanda ban ma san ta inda zan fara neman san ba." Umaid ya mayar da hannunta a cikin gashin kan nasa ya ce, "Baki da matsala Hanan, muddin Kabir yana da masaniyar inda Abba yake, dole sani ya faɗa idan hukuma ta matse shi." Hanan ta ji daɗi sosai da jin abin da Humaid ya ce, saboda ta san idan ita kaɗai ce ba za ta iya taɓa iya iyakar Kabir ba. Ita kanta bata san sadda ta ƙara zura yatsan hannunta ba a cikin sumar gashin Humaid saboda farin ciki da take ji a cikin zuciyarta. Wani sinadari ya ji ya ratsa dukkan jinin jikin shi. Zabura ya tashi zaune, wanda har ya nemi ya ɗan firgita.
Hanan ɗin saboda a tunaninta ko wani abu ya gani. Jujjuyawa ta yi ta dudduba, ta fahimci dai babu komai, don haka kallon shi ta yi ta ɗan juya kyawawan idanuwanta ta ce, "Lallai ma ai a yau sai na rama kura, sai an rama wa kura aniyarta. Kai mai wayo ko?" Gyarawa ta yi ita ma ta kwanta bisa cinyar shi, amma cikin jin kunya saboda dunƙule kanta ta yi ta gaza haɗa ido da shi. Shiru ya yi kawai saboda shi kaɗai ya san saƙonnin da take aika mashi da su a cikin jinin jikin shi. Hannu ya sa zai zame gyalen da ta yi rolling ɗin kanta da shi. Ta yi sauri ta dafe kan nata, sannan ta tashi zaune tana kallon shi. Murmushi ta shi ma ya kalle ta ya ce, "Wai ni ma ramawa zan yi, don kin ga yadda kika yi wasa da gashin kaina, ni kuma sai in yi maki kitso ko?" A nan ta ɗan harare shi cikin yanayin sigar wasa ta ce, "To, na yafe." Yunƙuri ta yi ta zabura da sunan ta tashi zaune, da sauri ya mayar da ita ya kwantar da ita akan kafar tasa. Haka suka yi ta yi, wani abun ta taya shi, wani abun ta yi shiru ta ƙyale shi, har suka isa Kano. Kai tsaye wani ƙayataccen restaurant suka je suka ci abinci, sannan daga nan suka wuce airport don bin jirgin ƙarfe 2. Suna sauka airport na Abuja ya samu guards ɗin shi na Humed Estate suna zaman jiran shi. Nan da nan suka ɗauke su suka nufi Humed Estate da su. A nan aka fara ajiyewa a gidanta. Humed ya so ya shiga, amma saboda jiran shi da ake yi a General Hospital da ke cikin garin Abuja ya sa dole ya haƙura. Wata leda mai ɗan karan kyau ya miƙa mata yana murmushi tare da kissing ɗin hannun shi ya hura mata. Ita ma murmushin take, ta sa hannu ta amshi leda tare da yi mashi godiya. Humed ya kaɗa ɗan yatsansa ɗaya ya ce, "Babu godiya tsakaninmu. And please you should take note, dan ba kowa ne zai yi maki knocking ki buɗe mashi ƙofa ba. Kin dai gane abin da nake nufi ko?" A nan sai a lokacin ta tuno ta tuno ta tuna, don wallahi har ta mance da abin da ya faru a tsakaninta da Kabir. Ji ta yi jikinta ya sanyi har ta so ta ɗan tsorata. Umet ne ya fahimci haka ya dariya ya ce, "Yanzu babu abin da zai ƙara faruwa, ki dai kula da kanki kawai." To ta ce, sannan direban Umet ya ja motar, sauran suka bi bayansa. Tsaye ta yi a nan har sai da ta ga ɓulewarsu, sannan ta buɗe gidanta ta shiga. Duk wata kuba da ke jikin ƙofar a ranar sai da Hanan ta rufe ta gudun kada Kabir ya sake shigo mata. Ledar da Humed ya bata ta buɗe tun kamun ta zauna, ai kuwa cikin kiɗima ta yi kiɗimewa ta yi sauri ta ida zazzago wayar da ta gani cikin ledar, iPhone 11 Pro Max. Dafe ƙirjinta ta ce, "Ni kuwa Hanan ina za ni da wannan wayar? Ai ta fi ƙarfi na, ni 'yar talaka." Tattara ta ta yi ta mayar a jakarta ta shiga cikin bedroom ɗinta da ita. Shi kuwa Ahmed tun da ya tafi aiki ya riƙe shi, kuma time to time yana neman layin wayar da ya saka mata amma ya ji shiru. Umet ya damu sosai, gashi aikin har dare ya kai shi, dole ya haƙura da laliban wayar Hanan, ya mayar da hankalinsa ya je ya yi operation ɗin mutum uku da ke jiran shi. 11:15 Humed ya fito daga asibitin ya nufi estate ɗin shi. Har ƙofar gidan ya je amma ya gaza buga mata ƙofar saboda maƙotanta kada su ji su zaton wani ne ya zo wajenta. Don kun san yanzu an daina kiwon dabba, kiwon mutum ake. Dolensa ya haƙura ya nufi gidansa a gajiye. Ita ma Hanan ɗin kusan da tunanin shi ta ida wuni har sadda bacci ya kwashe ta. Washe gari ta tashi ta kammala duk ayyukan da ya kamata ta yi, sannan ta yi wanka ta yi fes da ita. Atamfa ta sa riga da siket, ɗinkin ya yi mata bala'in kyau don sai ka yi tsammanin Balarabiya ce cikin shigar Hausa. Hon ɗin mota ta ji, da sauri ta buɗe labulen tagar falon don ta ga ko wane ne. Umar ta gani amma da wata motar daban yana ƙoƙarin rufe ta. Wani farin ciki ne ya kama ta, ta yi sauri ta rufe labulen tagar. Ƙaton gyalenta ta ɗauko ta yane jikinta a daidai lokacin Humaid ya knocking. Buɗe mashi ta suna haɗa ido, duk suka yi wa junansu murmushi, sannan ta ba shi hanya ya shiga ta mayar da ƙofar ta rufe. Kujera ya samu ya zauna, ita kuma ta raɓe gefe ta gaishe shi. Dariya ya yi yadda ka san an yi mashi kyautar abin da ya fi so a rayuwar shi. Ita kanta sai da ta yi mamakin wannan fara'ar ko ta mecece. Umar ya zuba wa Hanan idanuwansa ya ce, "Wallahi yau kin mani kyau sosai." Kunya ce ta ji ta kama ta, don haka sai ta sunkuyar da kanta ƙasa tana murmushi. Umar shi ma murmushin yake ya ce, "I'm serious, gaskiya daga yau, daga yanzu idan muna tare irin wannan shigar zaki rinƙa yi mani wata Wata after dress can idan zaki fita zaki riƙa sanya, har da ma niƙaf ɗin. Dariya ya bata sosai, amma duk da haka ta ce, "Yadda ka ce haka za a yi, yallaɓai." Umaid ya tamke fuska ya ce, "Wane irin yallaɓai kuma, kamar dai wani basarake? Please ki kira sunana in ji, don dama ban taɓa jin kin faɗa ba." Hanan tana murmushi ta miƙe tsaye, saboda ita dai nauyin kiran sunan shi kai tsaye take yi, don haka firij ta nufa ta ɗauko mashi ruwan sanyi da lemu ta ajiye mashi. Tsiyaya mashi lemon ta yi ta miƙa mashi, sannan ta koma wurinta ta zauna. Kurɓa ya yi sau biyu ya ajiye kwaf ɗin, sannan ya lumshe idon shi dan daɗi ya buɗe ya ce, "Ina kika sami lemun? Ina kika sami lemun nan?" Hanan ta yi murmushi ta ce, "Haɗa shi na yi da fruit ɗazu." Umaid ya ɗauki kwaf ɗin ya yi da shanyewa, sannan ya ce, "I like it. Daga yau ki rinƙa yi mani irin shi." Hanan ta yi murmushin jin daɗin yabon da Humaid ya mata, ta ce, "Insha Allahu, har sai ka ce ka gaji da shi." Dariya ya ce, "Ai kuwa ba zan ce ba, saboda na fi son shi da duk wani lemu na duniya." Duk maganar da suke, Humaid idanuwansa na can suna neman inda Hanan ta ajiye wayar da ya bata, amma bai ganta ba. Miƙewa ya tsaye nufi bedroom ɗinta, ita dai bin shi ta yi da idanuwanta tana kallon ikon Allah. Ledar wayar ce ya fito da ita a hannun shi. Bai ce mata komai ba, ya zauna akan kujerar ya zazzage wayar ya fitar da ita daga kwalin ya kunna. Cajin ta ya ga yana nan full kamar jiya, don haka ɗago kan shi ya kalle ta tare da miƙa mata ya ce, "Zo ki amsa." Bude baki ta yi za ta yi magana, ya dakatar da ita da cewa, "Cewa kawai na yi ki zo ki amsa." Yana magana ba ta ba yana magana amma tsare ta yayi da manyan idanuwansa. Jiki a sanyaye ta taso ta nufe shi, ƙara miƙo mata yayi, dole ta miƙo hannu don ta amsa tana cewa, "Gaskiya yallaɓai, wannan wayar ta yi mani girma, da dai ƙaramar ta ka kawo mani." Bobi ya jawo ta a jikin shi ya ce, "Ci gaba da faɗin abin da zaki ce." Hanan ta maraice har da langaɓe kai wai don ya yarda da abin da za ta ce, ta ce, "Yallaɓai." Ɗan yatsan sai ya sa ya ɗora bisa laɓɓanta ya ce, "Shut up. Idan har kin san maganar waya zaki, to ki ƙara ki shiru, saboda na riga na yi, no going back." Hanan ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Okay, to na gode." Ya ƙara danna ɗan yatsansa akan bakinta ya hana ta ƙarasawa. Cikin sigar shagwaɓa ta nuna ta ji zafi don ta samu ta janye bakinta ta ce, "Ah, akwai zafi yallaɓai." Hararta ya yi cikin sigar wasa ya ce, "Idan kika ƙara kirana da yallaɓai ɗin nan, abin da zan maki sai ya fi haka." Hanan ta miƙe daga jikin shi tana dariya ta ce, "In ba yallaɓai ba, me kake so in ce maka?" Umaid ya ce, "Ki kira ni da sunana, zan fi jin daɗi." Kafin ta ce wani abu ya yi karab ya ci gaba da cewa, "Idan baki komai, zo ki raka ni wani waje." Hanan ta ce, "To, bari in shiryo." Cire kayanta ta yi ta sa ƙananan ƙanana, wato English wear, sannan ta ɗora after dress ɗin kamar kullum, sannan ta fito ta iske shi. Rufe gidan suka yi suka shiga mota suka fita daga Humaid Estate ɗin. Humaid yana jin daɗin yadda Hanan ta yarda da shi, saboda bai taɓa cewa ta zo su je wani wuri ba ta tsaya tana tambayar shi inda zai kai ta. Hanyar fita gari suka nufa kai tsaye, sai ga su a Dutsen Alhaji. Kwata-kwata Hanan wurin ruɗa ta yi. Kwata-kwata Hanan wurin ruɗa ta yi, ta gaza gane gidan da suka zauna ita da Kabir, saboda wani sabon gini da aka yi an rubuta Hanan Restaurant. Sunanta da ta gani a jiki yasa ta ƙara samun confuse. Kai tsaye har bakin restaurant ɗin Humaid ya isa. Mutanen da ta gani ne a tsaitsaye kamar da masu suke jira. Tarbar su suka yi, aka rankaya baki ɗaya har bakin ƙofar restaurant ɗin. Wani ado da flowers aka yi ma bakin ƙofar, sannan ga wani zare da aka zagaye restaurant ɗin da shi. Addu'a Humaid ya buƙaci wani malami da ke cikin mutanen da ya yi. Gaba ɗaya duk suka shafa addu'a, sannan ya miƙa ma Hanan ɗan almakashin ɗan ƙarami ta yanke zaren. Yadda aka san raƙumi da akala haka Hanan ta zama, saboda gaba ɗaya abin ya zindime ta da wani irin mamaki. Saboda a hankali ta fahimci Humaid ya fi son komai zai mata ya kasance surprising ɗinta yake yi. Lamarin bai ƙara bata mamaki ba sai da suka shiga ciki ta ga irin kayan da aka zuba mata na zamani, tun daga kayan girki da tukwane irin na ƙasashen waje, ga na'urorin yin sanwace-sanwace da 'yan gashe-gashe. Gaskiya ita kanta Hanan bata san sadda duk ta ruɗe ba, ta nuna farin cikinta a fili.
Ji ta kamar ta kama Humaid ta rungume don tsananin murna. Shi kuwa in banda kallonta yana murmushi babu abin da yake. Idan Hanan ta shiga nan sai ta fito ta shiga can, bakin nan washe sam ta gaza rufe shi. Sai da ya bari murnar ta ta lufa sannan ya kira ma'aikatanta da ya yi mata odar su daga wasu ƙasashen mutum ɗaya ɗaya don su koya wa ma'aikatanta na nan ƙasar abincinsu. Shi jin wannan bayanin nasa ya sa ta gaza daurewa, bata san lokacin da ta faɗa cikin shi ta rungume shi ba. Shi kuwa gogon babu abin da ya ji sai ma cewa da ya yi a cikin zuciyar shi, "Dama haka nake so in ji, my dear," yana dariya. Jim ta yi a jikin shi sannan ta sake shi. Juyawar da ta yi ne ta ga mutanen da ke kallon su suna dariya, sai ta ji kunya duk ta kama ta. Sunkuyar da kanta ta yi ta fara ‘yan kame-kame. Shi kuwa gogon naka sai dariya yake mata saboda dama haka nan yau tun tashin shi yake jin zuciyar shi fes kamar an yi mashi bishara da gidan aljanna. Sai da suka yi settle ɗin komai da sunan Hanan, sai gobe za ta fara zuwa wajen aikinta. Humaid ya ɗauko ta zai mayar da ita gida. A bisa hanyar su ta komawa ne Humaid ya kalli Hanan ya ce, "Ya kamata ki iya driving saboda zuwa wajen aiki." Jin abin da ya ce ne ya sa Hanan ta rasa kalmar da za ta mayar masa da ita saboda farin ciki. Murmushi kawai ta yi, sai kuma ta ji idanuwanta sun cika da ƙwalla har hawayen suna shirin zubowa. Humaid ne ya kalle ta ya fara girgiza kansa yana cewa, "Oh no, my dear, kin fa san abin da na tsana a rayuwata bai wuce in ga kina kuka har kina zubar da hawaye ba." Hannu ta sa da sauri ta share hawayen da suka fito sannan ta fara daidaita kanta tunda ya ce baya so. Murmushi ya yi na jin daɗin sannan ya ci gaba da cewa, "Kin san abin da ya sa na buɗe maki restaurant?" Hanan ta ida share hawayen da suka rage a fuskarta ta ce, "A'a." Murmushi ya ce, "So nake ki mayar da hankalinki ki dage sosai ko ina a san da ke ta fannin snacks da sauran abubuwa, ni kuma zan san yadda na yi in bi ta hanyoyin da za su taimaka wajen yaɗawa kamar gidan rediyo da TV." Juyawa ta ta kalle shi tare da alamomin tambaya a fuskarta. Murmushi ya sake yi sannan ya ci gaba da cewa, "Duk inda Abba yake kuma muddin yana raye zai ji muryarki ko kuma zai ganki da idanuwan shi." Wannan bayanin na Humaid ba ƙaramin daɗi ya wa Hanan ba. Hawayen da ta hana fitowa su ne suka yi waje ba shiri har sai da ta sa Humaid ya yi fakin a bakin hanya. Rarrashinta ya yi dingi har ya samu ta yi shiru. Dama ya san dole Hanan ta yi kuka idan ta ji targeting ɗin shi. Wayarsa ce ta yi ringing, da sauri ya zaro ta daga inda take soke cikin motar. Hoton Sa'ad ne ya bayyana a screen ɗin wayarsa. Gaskiya ya san bai kyauta wa Sa'ad ba saboda tun da ya dawo daga Katsina bai neme shi ba. Daga wayar ya yana dariya ce, "Ina tuba abokina." Sa'ad ya ce, "Haba malam, ai kai ma ka san baka kyauta ba. In ba hello ai akwai hi." Humaid ya ce, "Shi yasa nake tuba, please forgive me." Sa'ad ya numfasa ya ce, "Tsiyarka kenan wallahi, ka yi wa mutum laifi kuma kai saurin bada haƙuri." Humaid ya yi dariya ya ce, "Kai kuma ga saurin yafiya." Gaba ɗayansu suka bushe da dariya har da ita Hanan ɗin saboda kusan duk tana jin abin da Sa'ad ɗin yake cewa. Bayan sun gama wa juna shegantaka, Sa'ad ya ce, "Humaid, ka san wani abun takaici? Wai Kabir an yi belin ɗin shi." Humaid ya yamutsa fuska a fusace ya ce, "What? Waye ya yi belin ɗin?" Sa'ad cikin ƙunar rai ya ce, "Kai waye kake tunani in ba Fauza ba?" Humaid wani baƙin ciki ya taso mashi ya ce, "Wannan yarinyar ta kiyaye ni in ka kiyayi in kama ta. Wallahi ni kaɗai na san abin da zan mata." Sa'ad ya yi gajeren murmushi ya ce, "Babu ruwanka a ciki, ni ka bar ni da su don akwai abin da nake shirya masu wanda har sai sun yi baƙin cikin sanin su da na yi." Humaid ya mayar da ajiyar zuciyarsa ya ce, "To shikenan, amma idan har akwai matsala ka kira ni." A haka suka bar maganar, daga nan suka yi bankwana kowa ya ajiye wayar. Juyawa ya kalli Hanan da duk ta tsure, ita ma shi take kallon. Murmushi ya yi mata ya ce, "Kada ki damu, ke dai ki mayar da hankalinki akan abin da na faɗa miki." Hanan ta yi jinjina kanta amma fuskar ta cike take da damuwa. Tayar da motar yayi suka ɗauki hanya, amma ba gida ya nufa da ita ba, cikin gari suka tafi yawon buɗe ido. Sai gab da magariba ya mayar da ita gida, sannan kuma ya ƙara ja mata kunne akan kowa ya mata knocking kada ta buɗe, idan ya tashi zuwa wajenta zai mata waya. To ta ce, sannan suka yi bankwana ta shige gidan, shi kuma ya tafi.
Washe garin Humaid da kansa ya kai ta restaurant ɗinta Hassan ya kai ta restaurant ɗinta, sannan ya dawo wajen aikinsa. Tun da Hanan ta je wajen aikin bata zauna ba, don duk wani aiki kusan da ita ake yin shi. Shi yasa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta koyi abubuwa da dama waɗanda bata iya ba. Wayarta da ke jikin apron ɗinta ne ta ji tana ta ringing. Da to dama ta san bata da number kowa sai ta Humaid, don haka da sauri ta fiddo wayar ta kara a kunnenta. "Albishirinki," abinda ta ji ya fara cewa kenan cikin zalƙi da son ta ji ko menene. Ta ce, "Goro fariƙar." Humaid ya yi dariya ya ce, "Wani katafaren taro za a yi a Hilton, kuma akwai hotel-hotel da za a yi gayyata don amfani da abincinsu, kuma ma'aikatansu su yi serving ɗin baƙi." Numfasawa ya ci gaba da cewa, "To shine na saka da restaurant ɗinki." Jin ƙarshen zancen shi yasa gabanta ya faɗi dam, saboda duka yaushe aka buɗe wurin nan da har Humaid zai kai su inda za ta bashi kunya. Shirin da ta yi ne ya gane abin da take tunani, don haka kiran sunanta ya yi, ya ci gaba da cewa, "Ban da haufi a kanku, ke da ma'aikatanki, ƙila kin mance ko su waye ma'aikatan naki ne ko?" Numfasawa ya sannan ya ci gaba da cewa, "Na san kina kusa da su, duk ki kalle su, ba fa daga nan ƙasar suke ba, kuma ko a can ƙasashen su professionals ne aka zuba aka zaɓo mani. Don haka ku ci gaba da shirye-shiryen ku, kuma ki faɗa masu tun yanzu." Yana gama magana ya kashe waya yana yi mata dariya, saboda dama ya san sai sun yi haka da ita. Hanan duk ta rikice, ta nufe su tare da tsayar da su daga aikin da suke yi, ta fara yi masu bayanin da Turanci. Dukkan su murmushi suka yi suka tambaye ta yaushe ne za a yi taron. Hanan ta ce musu nan da sati ɗaya. With their confidence suka yi dariya suka ce, "Muna da wadataccen lokacin da za mu yi abubuwa da dama, kuma sannan ku ne za ku je taron amma ban da mu, saboda duk ƙwarewar mu ba kamar taku ba a wajen." Duk bayanin da suke yi da Turanci suke yin shi, kuma a hankali suka yi ta ba Hanan ƙwarin gwiwa har sai da suka ga hankalinta ya kwanta. Tun daga lokacin Hanan aiki suka yi ta yi ba dare ba rana, saboda wannan ita ce damar su ta farko da za su yi amfani da ita. To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa nike ce maku mu kwana lafiya. Assalamu.